Matsayinka na trader, na san babu abin da ya kai wannan ciwo, domin hakan yana ɓata min rai sosai da sosai. Kamar yadda kuke gani, ka gama analyzing ɗin kasuwa, ka yi marking ɗin high probability POI ɗinka, kana jira kasuwa ta zo ta yi mitigating wannan POI ɗin. In fact, har ka ma riga da ka saita limit order. Amma all of the sudden sai ka ga saura ƙiris kasuwa ta ƙaraso wannan high probability POI ɗin naka, kawai sai ka ga kasuwa ta juya ta canza direction, kuma ka ga har an je maka take profit ɗinka ba ma tare da kasuwa ta ma ɓata wani lokaci ba. Kamar yadda kuke gani, idan ku duba yanzu a nan wajen, za ku ga cewa menene? Kasuwa ta ɗaukar mana inducement. Bayan an ɗaukar mana inducement, idan ku duba, wannan shine decisional POI ɗinmu, amma kuma kasuwa bata respecting ɗinsa ba, ma'ana ta yi breaking ɗinsa. Saboda haka za mu jira kasuwa ta zo ta yi mana mitigating ɗin wannan extreme POI ɗin. Idan ku duba a nan, wannan level ɗin shine change of character ɗinmu, shine wajen da idan kasuwa ta yi breaking muke expecting ɗin reversal, da ma'ana za mu koma downtrend kenan. So idan ku duba a nan, muna da order block a ƙasa, amma kafin wannan order block ɗin, a cikin wannan order flow ɗin, although ita order flow ɗin an riga da an yi mitigating ɗinta, muna da wannan abin da ake cewa balance price range, wato fair value gap inside fair value gap. Saboda haka kawai sai na zo na yi marking ɗin wannan fair value gap inside of a fair value gap ɗin, kamar yadda muke gani a nan wajen. Ina jiran kasuwa ta zo ta yi mitigating ɗinsa. Amma all of the sudden, kamar yadda kuke gani, kafin kasuwa ta ƙaraso wannan level ɗin, kawai sai kasuwa ya kasance ta juya ta canza direction. To bayan hakan ya faru, ina ta observing akan cewa to wai menene dalilin da ya saka kasuwa ba ta zo ta yi respecting ɗin wannan extreme POI ɗin nawa ba? Ma'ana bi ma'ana kasuwan kawai ta juya daga daidai nan wajen. Menene abin da ya faru? So kamar yadda kuke gani, then I realize something happen. Kasuwa ta yi sweeping ɗin wannan liquidity ɗin, kamar yadda kuke gani yanzu. Kasuwa ta yi sweeping ɗin wannan liquidity ɗin. A SMC da akwai wani liquidity da ake cewa engineering liquidity. Although ban taɓa zama na yi attention akan wannan engineering liquidity ɗin ba, domin kawai ni idan na zo trading, abin da kawai nake marking shine decisional da kuma extreme, sai fair value gap, sai idan an yi musu sweeping ɗin inducement ko kuma major high ko kuma major low, kamar yadda kuke gani. Then I start to realize wannan engineering liquidity ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Kamar yadda kuke gani, engineering liquidity shine duk wani valid pullback da ya zo kafin extreme POI. Kun ga menene wannan? Ai valid pullback ne da ya zo mana kafin extreme POI daga daidai nan wajejen ko? Domin for instance, idan ya kasance market ɗin tana tafiya ne a haka, kamar yadda kuke gani, wannan ai pullback ne kafin shi kuma sai aka yi decisional POI, sai aka je aka yi creating inducement, sai aka ɗauke sa, sannan kuma sai kasuwa ta zo ta yi disrespecting ɗin wannan inducement ɗin namu. Saboda haka a duk lokacin da kaga kasuwa ta yi maka sweeping ɗin pullback ɗin da ya zo kafin engineering liquidity, ta yi maka sweeping ɗin shi, to baba ka fara neman opportunity ɗinka. Kada ka ce lallai lallai sai ka jira an zo an yi maka mitigating wannan extreme POI ɗin naka ba, domin idan ba haka ba, kai ma za ka yi ta missing ɗin trade kamar yadda na yi ta missing dalilin wannan engineering liquidity ɗin. Saboda haka yana da kyau kai mastering wannan engineering liquidity ɗin ko, domin yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai. Engineering liquidity liquidity ne da yake kafin extreme POI. So kamar yadda kuke gani a wannan illustration ɗin da yake kan screen ɗina, za ku ga cewar menene a nan wajejen market.